Ba ma maulidi, ba ma fada da masu maulidi. Muna karantarwa biyu ke tun 1981 har zuwa muka duka zo ka zo kai. In lokacin maulidi ya kai, wallahi ɗan ɗarika ke zuwa, ɗalibai na ne, ba ɗan ɗarikan da yake fada da na ce to malam, wallahi mun yi nisa, don Allah ka bari, ni da iyayena mun yi nisa, abinda nake so ka nuna min abinda zan je karanta maulidi, an gayyace ni waje kaza. Ya tsallako suwa? A'a, ba ya tsallako kowa. To sai ce je kai Sahihi Muslim, ka je ka karanta hadisin jassasa, ko je ka ɗauki hadisi kaza, je ka. Wallahi da safe zai zo makaranta, malam Allah ya saka da alkhairi, mata tsofaffi a cikin gida aka saka kasa kasai ana ɗaukan wa'azin da nake yi. To da ba a koya musu abin da za ba, abin da aka koya musu shine kuma kuke cewa kar su. In ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Ba za ka raba mutum da abu ba sai ka bashi wanda ya fi wannan ko kamar makamancin wannan. To shikenan, a hankali a hankali aka zo yanzu wajen maulidi sai ga a kawo hadisai ana karantawa, a kawo hadisai ana karanta, wannan ya karanta kaza. Wallahi tallahi da safe mun yazo same ni ce wallahi malam jiya na yi wurin maulidi, yanzu an gayyace ni waje kaza, an gayyace ni waje kaza, ya zan yi? Je ka ga gadon manzo Allah sallallahu alaihi, ga taska ta manzo Allah wacce za ka yi ta yi har ka gama, za ka yi ta karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka rayu shekara 100 sai dai ka mutu ka bar sauran, sai dai ka mutu ka bar sauran. Shikenan ka ce mishi ya daina yin wa'ancan, a'a baka faɗa mishi ba, da ka nuna mishi abin da yafi ya je yayi, shi ma ya ga yafi, shi da kanshi ya ga yafi da mutanen unguwa. To shikenan sai ka ce mishi ya daina wancan, sai ka ce mishi ga abin da zai ta yi, da kanshi zai nemi abin da zai ta yi. Yadda ake yi ke, yadda ake yi ke.
Hadisin Abu ya inganta.